Wannan ba haya da ake a fili shi ke jawo mu kwalara, shi ke kawo mu ciwon amai da gudawa, shi ke kawo mu zazzaɓin cizon sauro. Duk wanda ya karanci harkar lafiya ko environment ko science, to zai ba ku tabbacin cewa a wannan ba wai kawai shaci ba ne ba, a'a, a dokance ma a aikace wannan abu haka yake. Bugu da ƙari, dukkan wannan mabiyan addinin musulunci ne, mabiya ɗariƙar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne. Mun san manzon Allah ya cewa an nazafatu min al-iman, ita tsafta tana ɗaya daga cikin rukunai na imani. To yau ka ɗauka ko a boko ba a ce ka tsaftace muhallinka ba. Addinin mu, manzon tsira sallallahu alaihi wasallam mai tsafta ne, tsaftatacce ne shi, kuma Allah ma mai tsarki ne, domin a cikin Alƙur'ani ya faɗi shi mai tsarki ne kuma baya an san komai sai ga mai tsarki. To kaga mu da muke musulmai yau, ko da ba masu unguwanni ba ne ba mu nan, a nauyi ya rataya a kan mu na mu ɗauki addinin Allah, mu ɗauki saƙon Allah mu isar ga al'umma. To tsakanin ga Allah da Annabi, shi yasa a matakin ƙaramar hukumar Katsina muka ga muna da aiki babba. Jawabai sun gabata, ƙaramar hukuma guda 34 ke gare mu a Katsina, a Katsina State. Guda 33 UNICEF ta ba su wannan shaida na cewa an daina ba haya a wa'annan ƙananan hukumomi guda 33. Of course, mun san cewa ba za ka ɗauki ƙaramar hukumar Batsari ba ko Kusada ba ko Ɓaure ka ce yawan ta daidai da Katsina ba. Idan su za a tantance su a kwana 2 ko 3, muna iya share wata ba a tantance mu, saboda yawan al'ummar mu, kuma kullum mutanen mu ƙara shigowa suke daga sassa na wasu ƙananan hukumomi daban-daban, kuma su zo su ce su ma ɗan ƙaramar hukumar Katsina ne. To kaga ko in ka shigo cikin ƙaramar hukumar mu, to dole yadda muka dama haka ya kamata ka zo ka sha. To in kaga ko in muka ba mu dama abin alkhairi ba, in suka zo suka ga muna ɓata garin mu, muna ɓata muhallin mu, ba mu ba wanda muke waje wajen hankali, to su ma za su zo su ci gaba da wannan. To shi yasa muka ce muna so wannan hukuma ta UNICEF ta ba ƙaramar hukumar Katsina shaida na cewa an daina ba haya a fili. Amma kuma wannan shaida ba a baki za a ba mu ita ba, a'a, sai dai da a aikace, sai an gani a ƙasa, an shaida, an tantancewa. To kuma mun san cewa tsakani ga Allah na duk yanda wata hanya da za mu bi, amma hanya mafi sauƙi ga saƙonmu ya isa shine turu magadai, shine turu masu unguwanni. Saboda ku ke zaune a cikin al'umma, kuma kuna da ƙima, kuna da mutunci a cikin al'umma, kuma kuna faɗa a ci. To shi yasa muka ga a matsayinmu da mu da ku uwa ɗaya uba ɗaya, a matsayinmu na gwamnatinmu ta jam'iyyar APC, wadda ita ce ta farko da ta fara duban masu unguwanni da idan rahama, take ba su wani abu a duk wata wata. Tsakani da Allah ya kamata mu haɗu mu taimaka ma gwamnatin jihar Katsina. Duk policy, duk wani tsari da ta kawo wani ci gaban al'umma, ku ne ya kamata a ce kun zama drivers ɗin, ku ne ya kamata a ce kun zama makullin da ku ake jika duk inda ya kamata a yi, don ganin cewa an kare mutuncin wannan hukumar Katsina. To ganin duk abin da muka kawo na alkhairi an samu ci gaba, an samu ɗorewar shi. Shi yasa muka ga ya dace mu kirawo ku, mu nemi alfarmarku, mu nemi goyon bayan ku, mu nemi gudunmuwar ku. Sati nan da zai kama muna da inda ake ba haya sama da guda 140 a ƙaramar hukumar Katsina, 140. Ƙaramar hukumar Katsina za ta samu wani abu ta je ta zagaya wa'annan wajajen gabaki ɗaya, za mu kiliyar wajen, za mu share su, Allah ya so ya yarda. Amma ba a nan gizo ke saƙa ba. Muna iya zuwa sai mun zo mun share, washe gari ko mu dawo mu ga an yi sabon bahaya. To abin da mu gaskiya ba za mu damu ta ba kenan. Za mu hidda resources ɗin ƙaramar hukuma a yi amfani da su wannan location guda 140 na su throughout aikin da za mu kenan. Za mu je da jami'an hukumar tsaftace muhalli da motocinsu da kayan aiki, duk a kwashe waɗannan abubuwan a share su. So a nan muke so ku taka rawa. Idan kun koma, kowa ya gaya ma al'ummar shi, ya gaya ma malaman makarantar allon shi, saboda rabin waɗanda ke wannan abubuwan yara ne ƙanƙananu wanda za ku ga suna zuwa makarantun allo, ƙila makarantun ba makewayi suke zuwa, suke samun hanya ko hanyar ruwa kaga yaro ya yi baya. To sai an ja masu hankali na cewa ƙaramar hukumar Katsina ta hana wannan ba haya. A za mu zauna da duka jami'an tsaron da ke ganin a Katsina. Za mu ba su marching order, umarni cewa duk inda aka ga ana kashi a fili ko ba haya a fili, to a kama wannan mutum. Za mu ƙara tattaunawa kuma da limamanmu har da fastoci, tun da ƙaramar hukumar Katsina akwai cocina da dama. To za mu haɗa su duka, su ma mu ba su umarni, tunda su ma suna hawa saman mumbari suna faɗi a ji kuma.
To za mu haɗa su su ma in Allah ya so da mu isan masu da wannan saƙon. Bugu da ƙari, jiya an yi ruwa a ƙaramar hukumar Katsina sosai, kuma ya yi gyara, kowa ya gani. Mun je mun zagaya, amma wallahi kashi 3, kashi 7 cikin 10 dalilin da sa aka yi ambaliyar wannan mu ne mutane, laifinmu ne. Sauran akwai natural disaster, amma kashi 7 laifinmu ne. Me yasa ce laifinmu ne? A jiya mun je mun zagaya, ga drainage na an yi ɗanyen ruwa, amma mutanen unguwar da su ake zuba shara a saman wannan tsanyar ruwa. Yaya za a yi ruwa ya wuce? Ai ruwa shi ba a tare mai hanya, in ya taho sai ya wuce. Mun je tafkin Kamitawa, rabi da kwata ce da bola. Ina muke, ina mutanen muske, ina moral responsibility namu na tsaftace muhallin mu take?